Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu. Shugaba Tinubu ya yi tsokaci kan ƙarin mafi ƙarancin albashi yayin da gwamnonin APC suka bayyana goyon baya da cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani. Algon ta yi fatali da wato dakatarwar da gwamnan jihar Filato ya yi wa shugabannin ƙananan hukumomin jihar. A labarin ƙetare kuwa, cire tallafin man fetur a Najeriya ya haifar da tashin farashinsa a jamhuriyar Benin. Sai kuma a fagen wasanni, idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo, inda Barcelona take gab da sayan Gundogan, Arsenal kuwa ta wato ta daidaita da Rai. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar nan domin inganta yanayin rayuwar al'ummar Najeriya. Tinubu ya yi wannan kira ne a ranar Juma'a yayin ganawarsa da gwamnonin jam'iyyar APC a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya bayyana cewa ya zama dole a sake duba mafi ƙarancin albashi domin ya yi daidai da halin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu. Shugaba Tinubu ya buƙaci dukkanin gwamnonin APC da su yi aiki tare sannan su ba lamarin fifiko don ganin mafarkinsa ya zama gaskiya. Ya kuma buƙaci gwamnonin da su riƙi yarda da aminci waɗanda su wato da aminci na waɗanda suka zaɓe su da dubban 'yan Najeriya suka yi musu ta hanyar kawo sauyi don inganta rayuwar 'yan Najeriya. Dangane da batun hauhawar farashin kayayyaki kuwa, shugaba Tinubu ya ce akwai buƙatar a daidaita shi. Ƙungiyar gwamnonin APC ta nuna cikakken goyon bayan ta ga matakin gwamnatin tarayya na cire tallafin man fetur a Najeriya. Gwamnonin waɗanda suka ci zaɓe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC sun goyi bayan matakin ne yayin da suka ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar Aso Rock. Sai dai gwamnonin sun bayyana takaicinsu bisa tashin farashin litar mai wato farar ɗaya biyo bayan kalaman shugaban ƙasa a wurin bikin rantsuwar kama aiki. Da yake hira da 'yan jarida jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ƙasa, shugaban ƙungiyar gwamnonin na APC kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya yi Allah wadai da ƙarin farashin. Gwamna Uzodinma ya nuna damuwarsa bisa ƙara farashin mai kan abin da ya kira tsohon kaya da 'yan kasuwar fetur suka yi awanni wato kaɗan bayan kalaman shugaba Tinubu. Hakanan ya yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya su haƙura su koma bayan matakin gwamnati na tsame hannu daga biyan maƙudan kuɗin tallafin man fetur. Uzodinma ya bayyana cewa kasafin kuɗin shekarar 2023 bai ware kuɗin biyan tallafin man fetur ba har zuwa watan Yuni, don haka ya kamata mutane su gane. A cewarsa, wannan tsadar farashi za ta biyo wato za ta yiwo ƙasa da zarar 'yan kasuwa sun fara gasa a tsakaninsu da kuma fara aikin matatar man Dangote a watan Yuni. To har yanzu dai game da batun man fetur ɗin, shugaban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPCL Mele Kolo Kyari ya tabbatar da cewa sun adana litar mai biliyan 1 da miliyan 800 wadda zai wadaci 'yan Najeriya. Shugaban kamfanin man ya ba da tabbacin cewa yanayin layuka da ake samu ko kuma yawan layuka da ake samu na mai ba zai wuce ranar Asabar 3 ga watan Yuni ba, za su gushe a wato biranen ƙasar nan. Kyari ya bayyana haka ne a yayin hirarsa da gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis a birnin Abuja. Ya tabbatar da cewa sanarwar sauya farashin mai da aka fitar a jihohi da dama a ranar Laraba 31 ga watan Mayu a kafar sada zumunta daga kamfaninsu ya fito. To har yanzu dai game da batun man fetur ɗin, ƙungiyar ƙwadago a Najeriya wato NLC ta ce za ta fara yajin aiki na gama gari daga ranar Laraba 7 ga watan nan na Yuni. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero shine ya sanar da hakan bayan wani taron gaggawa da shugabannin ƙungiyar suka yi ranar Juma'a a birnin Abuja. Comrade Ajero ya ce gwamnati, musamman ma kamfanin mai na NNPC, na da wa'adin zuwa ranar Laraba na mako mai zuwa ya mayar da farashin man kamar yadda yake a baya. Idan ba haka ba kuma za su shiga yajin aiki na sai abin da hali ya yi da kuma zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Daman a ranar Juma'ar ne shugabannin ƙungiyar suka kira wani taro domin tattaunawa da bayyana matakin da za su ɗauka bayan da sabon shugaban ƙasa ya furta cewa an janye tallafin man fetur a Najeriya. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da tsohon gwamnan jihar Benue George Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya, yayin da ya ɗauki Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Wannan bayani na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da wato kakakin yaɗa labarun fadar shugaban ƙasa Biodun Oladunjoye ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa Tinubu ya naɗa Sanata Ibrahim Hassan Hadejia a matsayin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu ya karɓi rantsuwar kama aiki ko kuma shugabancin Najeriya ne dai a ranar Litinin 29 ga watan jiya na Mayu, inda ya sha alwashin kawo ƙarshen ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta. Ɗaya daga cikin maniyyata na jihar Plateau masu shirin gudanar da aikin hajjin bana ya mayar da wasu maƙudan kuɗaɗe da ya tsinta a masallacin harami na Makka da ke ƙasar Saudiya. Alhaji Shehu Muhammad, wadda ake wa laƙabi da Shehu Mai Banki, mazauni ne na garin Bukur da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a nan jihar Plateau. Ya tsinci kuɗaɗen ne na ƙasar Bangladesh da adadinsu ya kai kusan naira miliyan 1 a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen fara aikin hajji na shekarar nan ta 2023. Wannan lamari dai ya sanya jin daɗi tare da ƙarfafa gwiwar maniyyatan jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya, kasancewar wannan ci gaba ya fito ne daga cikinsu. Cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Facebook, an ga ɗaya daga cikin malaman da ke taimakawa alhazan na jihar Plateau wajen sanin matakan gudanar da aikin hajji, Sheikh Muhammad Kabir Cidawa, yana cewa Alhaji Shehu Mai Banki ya mayar da kuɗaɗen ne domin gujewa cin hakkin da ba nashi ba. Yana mai cewa musulmai 'yan jihar Plateau da ma 'yan Najeriya mutane ne masu gaskiya da amana, saɓanin irin zaton da wasu 'yan ƙasashe ke yi wa 'yan Najeriya. Fitacciyar jaridar da ake wallafawa a Najeriya Daily Trust ta ce tana nan akan bakarta dangane da labarin da ta wallafa a game da matakin babban bankin ƙasa wato CBN na rage darajar Naira. A ranar Alhamis dai jaridar ta rawaito cewa CBN ya rage darajar kuɗin ƙasar nan daga Naira 465 zuwa 631 akan kowace dalar Amurka guda. Sai dai jim kaɗan bayan wallafa labarin, babban bankin CBN ya fitar da sanarwa da ke musanta rahoton, inda tuni jaridar ta Daily Trust ta mayar da martani tana cewa tana da cikakkiyar hujja daga mutanen da suka sayi dalar akan sabon farashin na naira 600 wato 631, tare da ƙalubalantar babban bankin na CBN akan ya bayar da tasa hujjar. To idan muka dawo nan gida jihar Plateau kuwa, shugaba ko kuma ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa wato Algon a turance reshen jihar Plateau ta bayyana dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi 17 na jihar Plateau da gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya yi a matsayin saɓawa doka, bita da ƙulli da kuma shirin yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya a matakin gwamnatin mafi kusa da al'umma. A ranar Alhamis 1 ga watan wato Yunin nan na shekarar 2023 dai, wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Gyang Bere ya fitar ta bayyana gwamna Mutfwang ya amince da buƙatar da majalisar jiha ta gabatar na dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi 17 na jihar Plateau ba tare da ɓata lokaci ba.
Shugaban Algon na jihar Plateau, wadda har ila yau shine shugaban ƙaramar hukumar Shandam, Alex Nantuam, wadda ya jagoranci sauran takwarorin shi a yayin wani taron manema labarai ranar Juma'a a nan birnin Jos, ya ce dakatarwar ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma sashe 37 na dokar ƙananan hukumomi ta Najeriya.
Wallahi tallahi, a dokance gwamnati ba ta da yanci ta cire mu a wannan wurin. Waɗanda suna da yanci su cire mu shine legislative arm namu, su ne za su iya cire mu. An cirewan yana da tsari da za a bi kafin a iya cire mu, kuma ba za mu yarda wannan irin abu ta ci gaba haka ba.
Shugaban Algon ɗin ya ce za su ƙalubalanci wannan mataki a kotu a yayin da za su ci gaba da ayyukansu na shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Plateau har sai lokacin da kotu za ta yanke hukunci.
Yanzu ma muna kotu ne yadda ka sani, don na ambata a cikin magana, don dama kotu ta riga ta ba da notice da cewa ko gwamna ko majalisa ba ta da yanci ta yi wannan abu sai kotu ta gama cin karanmu. Amma yanzu abin da aka yi, za mu sake koma kotu, don ita ne kadai inda za mu je neman salama akan wannan abin da ke akwai. A dokance har yau mu ciyamomi ne, don a dokan Najeriya da kuma law na House of Assembly wanda suka bayar, ba wani abu da ake kira sunanta suspension.
Cewar Nantuam, tun kafin a dakatar da su, shugabannin ƙananan hukumomi 17 na jihar Filato tuni suka miƙa wa gwamnatin jiha umarnin kotu da ya dakatar da gwamnan ko muƙarraban shi daga ɗaukar duk wani mataki na takurawa, rushewa, kora ko kuma dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin da majalisun kansilolinsu tun da misalin ƙarfe 12:42 na ranar 1 ga watan Yunin nan na shekarar 2023, kamar yadda wakilin tashar Unity TV da Rediyo Bashir Musa ya rawaito mana. To daga nan gida jihar Plateau, bari mu ƙetare daga wajen Najeriya. A farashin man fetur ya ninka kusan biyu a wurare da ake sayar da man a jamhuriyar Benin mai makwabtaka da Najeriya. Wannan ya faru ne sakamakon matakin cire tallafin mai a Najeriya, inda tashin farashin ya haifar da tsadar sufuri a ƙasar. Wani ɗan jarida da ke ƙasar ta yammacin Afirka, Clement Soji, ya shaidawa tashar BBC cewa farashin man ya tashi daga sefa 450 zuwa sefa 700 ko kuma sefa 800. Daman dai ana sayar ko satar shigar da man fetur ɗin daga Najeriya zuwa ƙasar ta Benin, inda yawanci ake siyar da shi a kasuwar bumburutu a sassan ƙasar daban-daban. Man na smogal, wadda mutanen ƙasar ke kira ƙwayo, wato ma'ana wanda ba na ainihi ba da harshen ƙasar Gowon, ya fi arha akan wadda ake sayarwa a gidajen mai akan sefa 650. Ana dai sayar da mai a Najeriya a farashin da yake kusan rabi na ƙasashe makwabtanta, wannan ne yasa ake satar wato man da kuma fitar da shi daga Najeriya zuwa waɗannan ƙasashe, inda ake sayar da shi a kasuwar bayan fage wato bumburutu, inda yawancin jama'a ke saye. Kusan a iya cewa jama'a ba sa sayen mai a gidajen mai a yawancin waɗannan ƙasashe makwabtan Najeriya, saboda wadda ake satar shigar da shi daga Najeriya ya fi sauƙi. To a fagen wasanni kuwa, idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallon ƙafa, kyaftin ɗin Manchester City Ilkay Gundogan na gab da komawa Barcelona idan kwantiraginsa ya ƙare a wannan kakar, inda ƙungiyar ta La Liga ke shirin gwangwaje ɗan wasan mai shekaru 32 da kwantiragin shekara 3. Chelsea kuma za ta buƙaci euro miliyan 35 kan ɗan wasanta na Croatia Mateo Kovacic mai shekaru 29, wadda Manchester City ke zawarci. Arsenal ta amince da yarjejeniyar sayan ɗan wasan West Ham Declan Rice mai shekaru 24, amma Bayern Munich bata haƙura ba da farautar Rice bayan wata ganawa da suka yi da shi a London. Ƙungiyar ta Jamus na shirin gabatar masa da tayi mai tsoka. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Sai dai kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta Da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awwal Ibrahim GSM, da kuma abokiyar aiki Asma'u Adam Ibrahim Mai Shafi. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake muku fatan alheri, mu kasance lafiya.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.